Bismillahir Rahmanir Rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kiyawan yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanku da warhaka, barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa. Na'am, so insha Allah a bidiyon mu na yau za mu ci gaba da tattaunawa game da CSS tutorial da muke a cikin wannan channel mai albarka, inda wannan zai kasance bidiyo na biyar. Na'am, so a bidiyon za mu ga yadda ake amfani da margins, ko kuma mu kira shi da CSS margins, okay, yadda ake amfani da margin a cikin website ko kuma a cikin HTML element naka. Na'am, so menene margin? Okay, ana amfani da margin wajen haɗa space, bi ma'ana tazara kenan tsakanin element zuwa wajen wani element na daban. Okay, yanzu mu kaddara kana da paragraph tag ko kuma kana da wani tag wanda ka maybe ayyana a ciki. Okay, so zaka iya maybe kai creating margin, wani space ne wanda zai baka ainihin tsakanin element da element. So wannan space din shi ake kira da margin. Okay, now so wannan kenan. So ba tare ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon kai tsaye domin fara ainihin practical akan CSS margin. Okay, now so CSS margin ya kasance yana da properties ƙwaya huɗu, inda na farko muna da margin top, muna da margin right, margin bottom da kuma margin left. Bi ma'ana margin na sama, margin na hannun dama, margin na ƙasa da kuma margin na hannun hagu. Okay, so wannan ya kasance individual site kenan. Yanzu mu kaddara ka ɗauki square. Okay, website ɗinka dama zai kasance kamar square ne. So akwai sama, akwai ƙasa, akwai hannun dama, akwai hannun hagu. Okay, so wannan kenan. Sannan kuma CSS margin yana da valid values ƙwaya uku. Na farko, zaka iya specify length, bi ma'ana in pixels kenan, ko kuma kai specify using percentage, ko kuma wato ainihin auto. Okay, so wannan kenan. So ba tare da ɓata lokaci ba, kada na cika ku da surutu, za mu shiga cikin bidiyon domin ganin yadda ake amfani da CSS margin. Okay, so da farko za mu creating div tag. Okay, a cikin div tag ɗin za mu rubuta misali a ina da misali mu ce ina da margin let's say 30 pixel. Kada ku manta wannan kaman paragraph ne. Okay, so ina da margin 30 pixel. Okay, so abin da zan yi shine bari na yi shi haka ya kasance ina da margin 30 pixel, let's say margin top, okay, 30 pixel. Okay, sannan a ƙasa mu ce ina da wato margin hyphen, let's say bottom. Okay, margin bottom ya kasance let's say 90 pixels. Okay, so baya ga haka za mu je layi na gaba. Duka ka kuldara wannan paragraph ne, mu ce ina da margin right, okay, to be, let's say, 30 pixels shi ma. Okay, sannan mu ce ina da wato margin hyphen left shi kuma 90 shi ma pixels. Okay, so wannan shi ake kira da div. Okay, so nan ba mu specify ainihin margin ba saboda ban fara rubuta CSS ɗin ba. So domin rubuta CSS, mun ce zaka je ainihin head tag ɗinka. Okay, zaka rubuta style tag. Okay, sannan anan zaka yi formatting. Yanzu muna so mu formatting ɗin div ɗin ne gabaki ɗayan shi, ba riga da mun fara bayar da ID ko class ba. Okay, so za mu kira sunan div. Okay, sannan za mu sa curly bracket namu, sannan za mu yi amfani da ainihin wato margin. Okay, so za mu ce margin, mun ce akwai top, akwai bottom, akwai left, sannan kuma akwai right. So mun ce top zai kasance a mun ba shi 30 px, 30 pixel kenan, kamar yadda muke bashi a nan. So duk abin da muka rubuta a cikin wancan paragraph ɗin na margin, ko na div, za mu ainihin shigar da shi a cikin wato CSS namu. Wannan yana da 90 px. Okay, sannan muna da margin right. Okay, za mu ce margin hyphen right, okay, ya kasance shi ma 30 pixel. Okay, baya ga haka muna da wato margin hyphen left, okay, shi ma ya kasance 90 px. Okay, so kafin mu kai ga wannan, za mu yi assigning border saboda ina son ya kasance yana ba mu border. Okay, inda mu ce border, za mu ce ta kasance, let's say, 2 px. Okay, 2 pixels solid. Mun yi bayani game da border a bidiyon mu na baya, solid, sannan ba ta kala green. Okay, so wannan shine border namu. Sannan kuma still on zamu bata background. Misali mu ce background, okay, background ya kasance light gray. Okay, shine kalan background ɗin wannan ainihin wato a text namu, div tag ɗin nan namu. Okay, so yanzu muka refreshing site ɗin nan, automatically ya ga cewa muna da wato ainihin text ɗin a ciki, amma in kun lura ga text ɗin mu bai kasance a ainihin tsakiya ba. Okay, so bari na ɗan yi zoom in saboda ku gan shi. Wannan shine default Opera browser view. Okay, so bari na mai da shi haka.
So ne zoom in, za ku ga cewa muna da wato wannan ainihin div tag ɗinmu ya kasance yana da 30 pixel ta sama. Okay, so daga nan wajen, bari na muku zoom in ku gani. Okay, daga nan ainihin saman browser namu zuwa ainihin wannan div yana da 30 pixel, yana da space 30 pixel. Sannan kuma muka ce ta bottom yana da 90 pixel. Okay, so yanzu bottom ba mu ga effect ɗin shi a nan ba, sai mun kai ga maybe creating ɗin wani div element a ƙasa, nan ne za mu ga effect ɗin bottom, saboda bottom ta nan ƙasa kenan. Yanzu idan muka yi creating kowane irin element muka yi creating, sai ya yi creating 90 pixel a nan wajen. Okay, sai ya mana creating 90 pixel tsakanin daga nan ƙasa zuwa nan, zai mana creating space 90 pixel kafin ainihin element ɗin nan namu na wanda za mu creating ya bayyana. Okay, so ba zai yi taking effect yanzu a yanzu ba. Sannan kuma muna da margin right 30 pixel a cikin wannan margin right 30 pixel, bi ma'ana a hannun dama kenan. So idan kuka lura, daga nan hannun dama muna da 30 pixel, space ɗin 30 pixel a ɗan rukunin lungun nan. Okay, so daga iya lungun za ku ga cewa zuwa bango 30 pixel ne. In ku haɗa nan da nan, za ku ga cewa a space ɗaya ne, top da wato right za ku ga space ɗaya ne. Okay, sannan kuma margin left, muna da margin left to be 90 px. Okay, 90 pixel shine ya fara tun daga bangon nan zuwa wato nan wajen. Okay, so wannan shine wato 90 pixel ɗin mu. So space ɗin da yake a nan shine yake a ƙasa, duk da ba mu ganin na ƙasa sakamakon ba mu da ainihin element a ƙasa kenan. Okay, so domin tabbatar da shine a ƙasan, abin da za mu yi shine a wato za mu sake creating div. Okay, so za mu creating div. Bari na ce control C in yi copy ɗin div ɗin kawai, control V. Okay, so amma wannan za mu bashi element, za mu bashi wato ID, za mu ce ID ya kasance yana da ID, let's say biyu, mu kira shi da biyu. Wancan kuma mu bashi ID farko kenan. Okay, so za mu kira wancan, mu ce ID ya kasance, let's say, farko ko kuma ɗaya. Okay, wato shine div ɗinmu na ɗaya. Okay, so wannan kun ga automatically zai tashi daga div zai koma hash ɗaya. Okay, sannan za mu ƙara creating wani, wato za mu ce biyu. Okay, sannan za mu yi formatting ɗin CSS ɗin nan namu. Okay, so bari mu ƙaddara mun kwafa komai da komai da yake cikin wancan, sai dai mu babbanta ainihin wato kala. Okay, zan ce control C, sannan zan zo ciki in yi control V ɗin shi, sannan zan goge wato parenthesis ɗin nan ƙwaya ɗaya. Na'am, so abin da na ce zan canza shine kalan. Ina son wannan ya kasance yana da, let's say, red background, red border background kenan. Okay, sannan kuma kalan ciki ya kasance light blue, amma ga akwai light blue ko mu ce light sky blue, bari mu bashi a light sky blue. Okay, so bari mu refreshing site ɗin nan ku ga abin da nake gaya muku. Okay, so kun ga abin da nake gaya muku. Yanzu tsakanin wannan border da wannan muna da 90 pixel. Okay, one check kenan. Okay, so muna da 90 pixel, amma abin lura a nan shine za ku ga cewa nan tsakanin nan sama nan zuwa nan, ɗazu na ce muku daidai yake da nan zuwa nan. Okay, so amma yanzu za ku ga kamar ya ɗan fi, sakamakon ita wannan ta ƙasa mun bata top 30 pixel. In aka cire 30 pixel a nan, shine zai ba mu wato ainihin 90 a sama. Okay, so 30 na wannan border na wannan div din ne, sannan kuma 30 90 na wannan button din wannan ne. Okay, so haka zalika daga nan zuwa nan muna da 90. So wannan shi ake kira da margin. Okay, so margin shi ma zai iya kasancewa wato ainihin yana amfani da shorthand. Maybe a madadin ka rubuta margin top, margin right, margin bottom, margin left da sauran, zaka iya rubuta kamar margin, kamar yadda muka yi bayani game da border. Kai specify maybe ya kasance ta ɗaya, element ɗaya, ko kuma biyu, ko kuma value na uku, ko kuma wato ainihin huɗu. Okay, so wannan kenan. So kafin nan mun ce yana da wani ainihin valid value wanda ya kasance na percentage. Okay, so a madadin yanzu misali mu sa 90 pixel, let's say, bari mu ɗauki na saman nan, let's say border margin right, okay, 30 pixel daga ainihin bangon nan zuwa nan. A madadin mu ce 30 pixel, za mu iya amfani da percentage. Misali mu ce muna so ya ɗauki kaso 50 a cikin wannan ainihin div tag ɗin nan. Okay, so muka ɗauki 50, muka yi control S to save. Bari mu refresh kusa ido gani. Za ku ga cewa automatically ya riga da ya dawo rabi. Okay, yanzu idan muka buɗe, za ku ga cewa ya ɗau rabin ainihin screen ɗinmu, bi ma'ana daga nan zuwa can rabi ne, ya ɗauki 50%. Okay, sannan kuma daga nan ga ainihin ragowar rabin shi. Okay, so wannan kenan. So ana amfani da percentage wajen ganin ainihin an yi specifying iya adadin da kake so ka ɗiba na margin. Okay, so wannan kenan. Na'am, so baya ga haka, misali bana son sa 50%, bari na yi control Z. Okay, mu mai da shi as 30 pixel ɗin shi.
Na so wannan kenan. Sannan kuma na ce akwai abun da ake kira, yana da valid value na wato auto kenan. Auto shine zai centralizing din shi, zai mai da shi a tsakiya. Okay, so wannan kenan. So auto zamu kai ga maybe lokacin da muka fara ainihin wato specifying margin kawai, sannan muna bashi values daban-daban. Yanzu mu kaddara muna da wato wani ainihin div na uku, ce Control V, wannan zamu kira shi mai ID uku. Okay, sannan zamu je mai formatting din shi a sama a cikin CSS namu, zamu ce hash. Okay, zamu ce uku. Okay, sannan curly bracket, sannan wato zamu sa ainihin, mun ce za ka iya amfani da margin kawai a madadin margin left, margin right, margin waye waye waye. Okay, so zamu rubuta margin kawai haka, sannan zamu specifying abubuwan da muke so. So value na farko na ce zai iya kasancewa value na farko, na biyu, na uku, na hudu. Okay, so wannan kenan. So value na farko, let's say for example zamu ɗauki 10 px mu bashi. Yanzu duk lokacin da muka sa 10 pixel, wannan 10 pixel din yana nufin a left 10 pixel, a right 10 pixel, a top 10 pixel, bottom 10 pixel. Value na farko kenan. In kai specifying value ƙwaya ɗaya, zai je taking effect a duka wayancan sauran sites ɗin. Okay, in muka yi refresh, okay, automatically ba mu da wato ainihin, bari mu sa border. Okay, za mu ce border, za mu ce let's say 3px. Okay, sannan ta kasance thick. Okay, sannan misali an ba ta yellow color. Okay, so mu ce yellow. Okay, sannan maybe bari mu ba ta background, za mu ce background. Okay, mu ba ta let's say green. Okay, so abin da yasa nake amfani da color saboda ina so ku dinga ganin ainihin effect ɗin abin. Okay, so ga wannan ɗin ya kasance ana margin ɗin, kun lura daga nan jikin bango zuwa nan muna 10 pixel. Haka zalika nan mun yi specifying wato 90 pixel a baya. Okay, mun ce margin bottom. Okay, margin bottom ya kasance 90 pixel kamar yadda yake gani, gashi ana 90 pixel ne. So shi sa yake da wannan space ɗin. So amma automatically ya creating 10 pixel na nan, bi ma'ana na wannan div namu na uku. Sannan kuma shi ma daga nan jikin bango zuwa nan muna da 10, sannan haka zalika ta ƙasa shi ma muna da 10. So amfanin kai specifying value ƙwaya ɗaya kenan. Maybe kai specifying value ƙwaya biyu. Okay, so maybe na farko na ce yana treating ɗin shi all sides. Okay, so na biyu, abin da na biyu yake yi shine in kai specifying values ƙwaya biyu, abin da yake shine yana treating value farko a matsayin top da bottom. Okay, sannan kuma value na biyu a matsayin left da right. Me nake nufi da haka? Let's say nan bari mu bashi 15 px. Okay, so wannan shine value na biyu. 10 yana nufin top da bottom ya kasance yana 10 10 pixel, sannan 15 kuma a right da left yana da 15 15 pixel. Bari mu refresh ku gani. Okay, so kun ga ainihin right ɗinmu ya ɗan ƙara girma kenan. Okay, so bari na ƙara zooming ɗin shi ku ga effect ɗin. Okay, so ya ƙara daga nan zuwa nan muna da 15 pixel, daga nan zuwa nan 15 pixel. Okay, amma domin mu ƙara tabbatarwa za mu iya mimi ba shi let's say 30 pixel. Okay, so mu ce 30 pixel saboda ya kasance ya wannan kusa ido akan green ɗin nan, kun ga cewa ya ragu. Okay, so 30 pixel tsakanin nan da nan, 30 pixel. Dama wancan 30 pixel ne kamar yadda ke gani, gashi sun zo kai ɗaya. Okay, so wannan shine ainihin wato hanya da ake bi domin a yi specifying shorthand na margin kawai. Okay, sannan kuma zaka iya bashi value uku. Okay, maybe ka ce 10 30, let's say muna da 50 pixel. Okay, 50 pixel. Abinda wannan muka ce yana yi, 10 yana treating top da right ne in the case of in kai specifying guda ɗaya ne, top da bottom I mean, da kuma a left da right. Okay, sannan shi kuma wannan in kai specifying din shi zai treating wannan na farkon a matsayin top da bottom, sannan kuma wannan left da right. Sannan na uku, abinda na uku yake shine in kai specifying 50 zai treating wannan a matsayin top kawai, wannan kuma zai treating din shi a matsayin left da right, sannan kuma wannan zai treating din shi a matsayin na ƙasa, bi ma'ana bottom kenan. Okay, so domin mu tabbatar da haka bari mu refresh. Ba lallai taking effect ba sakamakon ba mu da ainihin wani div a ƙasa. Okay, so bari mu refresh ku gani. Kun ga bai canza ba, amma a div bin zamu create another div, za ku ga cewa muna da wato ainihin 50 pixel tsakanin wannan div din da kuma na ƙasa, abin da zai kasance a ƙasa kenan. Okay, sannan kuma maybe kai specifying duka hudun, let's say muna da 70 pixel. Okay, so in kai specifying duka hudun, the top, okay, right, bottom, left. Left shine na ƙasa always. Okay, so bari mu wannan ku gani. Okay, so kun ga daga nan.
Daga left muna da 70 pixel zuwa bangon nan, sannan kuma ta nan muna da 50 pixel right kenan, sannan top muna da 10 pixel, bai nuna mana ba, sannan kuma ƙasa muna da 30 pixel. Za ka yi specifying duka four sides. Okay, so wannan kenan. Sannan auto, kamar yadda na bayani, auto za ka yi amfani da auto wajen ganin wato ka yi a centralizing ne. Misali, bari mu ƙara creating div na ƙarshe, Control C. Okay, inda za mu ce Control V, shi kuma ya kasance div na huɗu, za mu rubuta huɗu. Okay, sannan mu koma CSS namu mu yi formatting ɗin shi a hash, za mu rubuta huɗu, sannan curly bracket. Okay, so bari na ɗan kwafa wannan. So, okay, bari dai mu rubuta ba, za mu ce margin. Okay, so margin za mu ba shi, let's say, 0 auto. Okay, 0 auto. So 0, wannan 0 zai treating top the right, top the bottom, okay, while this one zai treating left the right. Okay, so wannan kenan. Sannan zai wato centralizing ɗin shi. Misali, bari mu ba da let's say border to be, let's say, 1px. Okay, let's say thin. Bari mu bata wani kala, magenta, bata magenta color. Okay, sannan kuma bata background, let's say background, misali mu ce tomato. So bari mu refresh ku ga ikon Allah. Okay, so kun ga cewa ta mana centralizing ɗin shi 0 0. Okay, ya fara tun daga farko, is set to be auto. Na ce na farko yana ɗaukan wato a sorry, ku ɗan gafarce, na farko yana ɗaukan 0 ɗin, yana ɗaukan top da bottom to be 0 0, ba shi da wani wato margin. Sannan kuma auto ɗin nan zai yi centralizing ɗin shi. In kun lura, left da right ya kasance ya fara tun daga farko ne, tun daga jikin bangon. Okay, tun daga jikin ainihin bangon inda site ɗin yake farawa. Okay, so wannan kenan na. So insha Allah duka duka da wannan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan kai sabo ne zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka taɓa mana subscribe button, sannan ka taɓa mana alaman ƙararrawa. Idan ka kasance tare da mu a cikin wannan channel mai albarka, muna roƙonka da kai like wannan bidiyon, sannan kai sharing ɗin shi zuwa ga 'yan uwanka, abokananka, domin su masu amfana. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani ko mai wani kuskure da kaga ya kamata ku sanar da mu, za ku iya tuntuɓar mu a cikin comment section ɗin wannan bidiyon ko kuma a cikin description na. So da wannan za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.